To Katsina ma tana ɗaya daga cikin jihohi wanda za a yi wannan zanga-zanga, kuma insha Allahu mu ne za mu jagoranci wannan zanga-zanga a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Struggle for Good Governance, wato ƙungiya da take ta gwagwarmaya don a samu gwamnati mai inganci. A lalle ilaihi mun kai takarda ga jami'an tsaro kuma mun tattauna da su akan yadda za mu gudanar da wannan al'amari, kuma sun ba mu tabbaci da cewa za su ba mu kariya kuma za su raka mu har mu kai wannan saƙo namu zuwa ga mai girma gwamna don ya kai shi zuwa ga shugaban ƙasa. A daidai wannan lokaci muke son mu ƙara jinjina da godiya ga su kansu jami'an tsaron akan irin ƙoƙarin da suke na yau da kullum, ganin cewa duk lokacin da muke zanga-zanga za su zo su ba mu kariya kuma su raka mu. Wannan ya nuna jajircewarsu da kuma tabbatar da haƙƙin ɗan adam a ƙasa Najeriya na fitowa ka nuna ra'ayinka akan abin da kake ganin bai yi daidai ba. Kamar yadda muka tabbatar ma al'umma cewa lalle zanga-zangar mu ta lumana ne, kuma ba ma tare da al'ummar da suka fito suka rinka cewa za a rufe hanyoyi, a mutanen unguwa kaza su rufe unguwa hanya kaza, mutanen unguwa kaza su rufe hanya kaza. Ba ma tare da wannan mutanen, kuma muna kira ga al'ummar jihar Katsina dan Allah ka a rufe kowace hanya, domin mu a fahimtar mu, kai da ka fito don ka neman ma talaka yanci, to kuma ka zo ka hana talakan zuwa gona, ka hana shi zuwa asibiti, ka hana shi neman abinci, kuma wani sai ya fita a ranar ya nemo sannan za a ci a gidan shi. Ka ga bai ma'ana ba, kusan ka zo ka nemo mai yanci kuma ka zama fitina a gare shi. Saboda haka muna roƙon mutane da Allah kar a tara kowace hanya. Duk wanda ke da buƙatar shiga zanga-zangar mu, in dai zaka zo cikin natsuwa da kamala irin wanda ya kamata, musamman ƙungiyoyin da muke da affiliation da su na cewa za mu yi wannan zanga-zanga tare. Mun shirya za mu tashi wannan zanga-zanga a gobe 1 ga watan August 2024, kuma za mu tashi ne daga T Junction, wanda in ka taso daga Ƙofar Sauri za ka je GRA, za ka haɗa T Junction wanda zai kai ka Government House, wato New Government House kenan. So daidai nan wannan junction ɗin wanda ake kira AK Investment, daidai nan ne za mu tashi. Daidai nan ne za mu tashi kuma za mu kai ma, kuma manufar kawai ba wani abu za mu je mu ba, za mu yi tattaki ne muna tafiya a cikin natsuwa da kamala a cikin tsari, mu je mu kai ma mai girma gwamna saƙonmu da fatanmu na ko gwamna ko muƙaddashin gwamna ko wani daga cikin gwamnan official su zo su anshi saƙonmu don su kai ma shugaban ƙasa. Muna fatan al'umma za su fito da wuri, domin plan ɗinmu shine za mu tashi ƙarfe 9. To kuma idan mutum bai zo da wuri ba, to ba lalle ba ne iya shiga cikin mu, domin mun riga mun jera mun fara tafiya, to ba lalle ba ne ka iya shiga, domin akwai abin da za mu ba mutane don ya nuna cewa eh lalle kana tare da mu, domin gudun waɗanda za su iya shigowa cikin tsari domin su ɓata wannan zanga-zanga. Insha Allahu za mu yi wannan zanga-zanga, kuma zanga-zanga ce da za mu yi ta cikin lumana. Yawa kuma lalle mun samu labarin cewa akwai wasu ƙungiyoyi da muka gani da idan mu a gidan gwamnatin jihar Katsina suna tattauna da muƙaddashin gwamna akan wannan matsala ta zanga-zanga da ake ta ƙoƙarin a yi don saboda a samu sauƙi ga al'umma. Amma abin takaici, abin ban haushi, aka rasa ɗaya daga cikin shugabannin matasan da suka tashi a wurin, aka rasa ɗaya daga cikin wanda zai iya fitowa ya gaya ma muƙaddashin gwamna cewa akwai talauci a cikin ƙasar nan, akwai yunwa, kuma akwai matsanancin rashin tsaro wanda ya kamata a yi wani abu don a samu sauƙi. To su waɗanda suke kiran kansu jagororin matasa ba su iya sun faɗa ba, ina ga wani wanda ke cikin gwamnatin wanda ake kira kwamishina ko mai ba da shawara ko wani makamancin wannan. Shi yasa ya zama dole mu hito da kanmu mu je mu kai musu korafe korafen mu, don da yawa cikin shugabannin nan wallahi ban san abin da muke ciki ba, domin waɗanda suke kewaye da su ba sa iya gaya musu gaskiya. Kuma ba zai yi ba mu dogara da waɗannan matasan a matsayin shugabannin matasa a jihar Katsina. Shi yasa dole muka hito muka yi bayani don al'umma su hito su shirya kuma su hito. Amma dai don Allah duk wanda zai fito zanga-zanga ya san cewa ya fito da shirin zanga-zanga ta lumana, babu ɗaukan makami, babu ɗaukan wani abu da zai nuna cewa ma kai ba mutumin kirki ba ne. Ko a shiga, dan Allah a yi shiga ta ƙwarai ta kirki wanda zai nuna kai mutumin kirki ne, tunda an san mu mutanen jihar Katsina, Katsina ɗakin kara. Dan Allah mai abu mu cikin kara, mu kare su cikin kara. Manufar dai shine al'umma su samu sauƙi, a yi jinjarin gwamnati ta yi abu da gaggawa don al'umma su samu sauƙi.